أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara ƙaddara saduwar wannan lokaci ne albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan lokaci mai albarka cikin wannan feji na Alkanawi, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya sanya albarka da gamdagatar cikin wannan zama namu da ikhlasi. Ƴan uwa, za ku ga na zo ban fitar da sanarwa ba. Fitar da sanarwa yana da alaƙa da mahimmancin abin da aka zo tattaunawa a kai. Idan abu ba shi da mahimmanci ko yana da mahimmanci ba matuƙa ba, babu laifi kawai fuji'atan a zo da shi. Amma wanda yake da mahimmanci ko wanda ya kai matuƙa gurin mahimmanci, to abin da ya fi shine a fitar da sanarwa sai a zo a yi magana a kansa. To ban sanar ba, na zo cikin wannan safiya mai albarka don in yi tsokaci akan abin da ɗalibin Baffa Hotoro ya faɗi, wanda yake cike da zalunci da rashin adalci. Wanda daman daga cikin abin da na tuhumce su da shi shine zalunci game da wanda ake tattaunawa da shi. Zaluncin nan kuma kada ka ɗauka cewa wa 'yan bid'a suke yi, a'a, wa ahli sunna suke yi. Wannan yana daga cikin abin da na tuhumce su da shi. Wanda da aka turo min kilif ɗin shi ɗalibin Baffa Hotoro, abin da ya fara da shi a kaina shine zalunci. Shine abin da ya fara da shi a kaina, zalunci. Wanda har yanzu muna ƙara gaya muku, ko kafiri ba shi halatta kai masa zalunci don kuna tattaunawa da shi, ballantana ɗan bid'a. Wannan zancen na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na sha karanta muku shi bayan ayoyin Alƙur'ani da nake karanto muku, wa iza qultum fa'dilu wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Haka a cikin Aljawabu Sahih liman baddala dinal masih na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa walamma kana atba'ul anbiya'i hum ahlul ilmi wal adli kana kalamu ahli al-islam was sunnati ma'al kuffari wa ahli al-bid'i bil ilmi wal adli, ya ce la bil jahl wa ma tahwa al anfus. Cewa mabiya annabawa zancensu haka kuma suke akai, wannan sunna ne. Mabiya annabawa zancensu ya zamanto cewa da ilimi suke da adalci, to sai kuma zance na Ahlus sunna na ahlul islam ya kasance shi ma da ilimi ne da adalci, ba da jahilci ba ne. Yace la bizanni wa ma tahawal anfus.
Ba suna yi ba ne da zato. Wanda yana daga cikin abin da na zarge ku da shi. Wanda ba kai min adalci ba. Kuma daman ban yi tsammanin za ka yi min adalci ba gaskiya, ban yi tsammanin sa daga gurinka ba. Saboda na san ɗabi'atan haka manhajinku yake, ba adalci a ciki. To zan danna ka za a ji ka, kuma duk wanda ya ji ka ya san ba kai min adalci ba, ka zalunce ni. Sa'annan abu na biyu, daman a al'adar yanda nake tara-tara wa Baffa Hotoro, in ne masa tara-tara kai kake kawo masa ɗauki, kuma daga ƙarshe ko ku biyun na haɗa ku na niƙa, wanda duk wanda yake bibiyar fejin ku ya san hakan yana faruwa. Zai zo yana shiri shi shi kaɗai. Idan na shigo ne masa tsiye ya kasa, zai gudu, zai cut ɗin shirin ya gudu. In zai ƙara dawowa sai ya zo da kai ku zo ku biyu. Kuma duk ba wannan abin ne zai bar shi ko a'a ya zo da sabo ba, a'a shi ne. Akan wannan shirin yake dawowa. Ba duk abin da ya faɗi a ce a'a ai wani sabon shirin ne, a'a shi wannan shirin. Saboda shi ɗin ba zai iya da ni ba sai ya haɗa da kai. Haka kuma in kuka zo ku biyun daga ƙarshe dai guduwa kuke. Wannan kun yi wannan, dukkanin wanda kuma yake bibiya ya san an yi haka. Haka ma yanzu sai gashi ka ƙara shigowa, to yanzu ma zan ƙara haɗa ka da kai da shi, wanda zan sake niƙewa kuma sai kuma in ga me zai faru, in ɗora daga abin da na faro insha Allah bi iznillahi. Kuma ina roƙon Allah, idan ni ke da gaskiya, ina roƙon Allah ya bayyana wa al'umma, masoya gaskiya su gane. Idan kuma ku ne kuke da gaskiya, Allah ya bayyana wa al'umma su gane ku ne kuke da gaskiya. Fatana kenan, abin da nake so ya tabbata kenan. Har ga Allah wallahi. Mu koma in fara danna ka. Mu koma in fara danna ka. Tsaya in fara danna shi. Ku ji rashin adalcin da ya min. Ku ji rashin adalcin da ya min. Ku ji rashin adalcin da ya min.
Wannan matsalar da ake tattaunawa ta Musa Asadu, ya kamata da Alkanawi da Anas su fito su gaya mana wai maganan nan tasa a yadda ya faɗe ta daidai ce ko ba daidai ba ce. Wannan yana cikin matsalar mu da ku. Za mu yi saɓani da mushrikai, amma maimakon ku fito ku ce ba daidai suka yi ba, ko da ku da usulubin naku mai kyau, wallahi ba za ku fito ba. Wai mu da muka ce ba daidai suka yi ba, mu za ku da ku dinga cewa usulubin mu ba shi da kyau.
To, wato ku yi haƙuri da ni, dole kuma na ba ku wahala, saboda ni ɗalibi ne na shari'a, dole in ba ku wahala. In ko ba kwa kiyaye alfaz, ni ina kiyaye su, suna da mahimmanci. Saboda al'alfazu da ake kallon su wasa'ilun ne ilal maqasid. Wasa'il ne ilal maqasid. Wasa'il ne ilal maqasid. Suna da mahimmanci, ni ɗalibin shari'a ne. Alfaz da kake gani suna da mahimmanci a wajena. Suna da mahimmanci matuƙa, saboda ban san zuciyarka ba, ban tsaga ta ba, amma da lafazin da kai magana da shi zan ma magana. Kuma shi ne abin da aka kallafa wa kowa. Amma sara'ir qulub, wannan yana ga Allah. Kaga a nan ka nuna Malam Musa mushriki ne a nan. Ka nuna Malam Musa mushriki ne a nan kenan.
Saboda ƙadiyar da ake yin magana da ita ƙadiyya ce da Malam Musa. Wallahi ni ban san Malam Musa mushriki ba ne, ni ban sani ba. Irin waɗannan abebaɗan kuma muke hazzara ku. Na fara ta Malam Musa kafin in zo kaina yanzu, rashin adalcin da kai mu. Abin da ka nuna yanzu shine Malam Musa mushriki ne, saboda akan ƙadiyarsa ake magana. Idan ana magana kuna faɗa da mushrikai, mushrikai, sai mu mu zo mu hana ku ku faɗi gaskiya kenan, mu tattare mu kuma mu ƙi faɗi, mu ƙi faɗar gaskiyar da usulubin namu. Wala ni dai ban san Malam Musa mushriki ba ne, amma ni idan zan ma hukunci da ilimin da na karanta na shari'a, to ƙoƙarin da kake shine ƙoƙarin jingina shirka wa Malam Musa. Ni kuma ban san mushriki ba ne. Wannan shine abin da zan ma. Shi yasa dole in kuna magana da mu ku ringa kiyaye lafizan da za ku ringa faɗi. Mu da lafiza muke amfani, ba mu san zukata al'umma ba, ba mu sani ba. Sannan yanzu dan Allah, yanzu kai wa Alkanawi adalci dan Allah, ko a'a kun ji wuta ne, kun ji zafi, kun rasa yanda za ku kuka juya abin. Dan Allah, ni yanzu ka kalle ni dan Allah, ka kalle ni dan Allah, dan Allah, ka ce ba na raddi wa mushrikai dan Allah, kai mun adalci yanzu, anya ku hankali zai ɗauki wannan maganar dan Allah, dan Allah. Sai dai mushrikan da kake faɗi wanda a kansu ake yin magana, su ne kake cewa muna tattare ku, kuma mu ɗin ba ma yin bayanin mauƙifi namu. Kaga wannan kuma gaskiya ƙarya kai mun, kuma zalunta ta kai. Dan mushrikan da kake faɗi waɗanda ake yin maganar da su, mushrikan da kake faɗi waɗanda ake yin maganar da su a wajenka, mushrikan da kake faɗi waɗanda ake maganar da su, na faɗi mawƙifina game da su, su mushrikan da kake faɗi. Da haka daman wa'ancan su mushrikan na gaske waɗanda aka san mushrikai ne, daman ina yin magana a kansu, kuma ban taɓa tare ku. Mushrikan na shari'a kenan, ban taɓa tare ku in ce wai a'a kada ku faɗi gaskiya a kansu ba, ni ban taɓa tare ku ba. Amma mushrikan da kake faɗi wayanda ake magana a kansu, su ma ɗin na faɗi mawƙifina. Ni fa gaskiya ku yi haƙuri, tunanin da nake muku ba na muku tunanin hankali gaskiya, dan ba yanda za a yi kai ka faɗi wannan magana kana cikin hayyacinka. Gaskiya ina ganin lokacin da kake faɗi ba kai tunanin abin da kake cewa ba, amma tsaya in sake danna ka aji. Sannan zalunci kai mu, mushrikan da kake faɗi na faɗi mawƙifina. Tsaya in sa shi don ku tabbata shi
ne. Wannan da ake tattaunawa ta Musa Asadu, ya kamata da Alkanawi da Anas su fito su gaya mana wai maganan nan tasa a yadda ya faɗe ta daidai ce ko ba daidai ba ce. Wannan yana cikin matsalar mu da ku. Za mu yi saɓani da mushrikai, amma maimakon ku fito ku ce ba daidai suka yi ba, ko da ku da usulubin naku mai kyau, wallahi ba za ku fito ba. Wai mu da muka ce ba daidai suka yi ba, mu za ku da ku dinga cewa usulubin mu ba shi da kyau. Sai a bar su, sai a bar su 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 ci gaba da yaɗa barnar. Su tasu ta samu wucewa a wajen al'umma. Mu da muka tsaya muka yi bake bake kan ta wuce, sai kuma ku zo ku ce mun babbake da yawa, ai ba mu usulubi ba.
To, ban yi mamaki ba gaskiya, ban yi mamaki ba, amma ban zaci haka abin da nake muku kallo za ku fito da shi duniya ba gaskiya. Kaga nan ni ka zalunce ni, ka zalunce ni. Yanzu waɗannan mushrikan da kake faɗi, Da ake tattaunawa akan ƙadiyyarsu. Daman ni ban faɗi mawƙifi na ba ni. Wa'annan mushrikan da ake da kai kake ayyanawa a matsayin mushrikai. Da Allah ban faɗi mawƙifi na ba game da su. Ban faɗi mawƙifi na ba game da su wa'annan mushrikan da kake ayyanawa a matsayin mushrikai. Da Allah ban faɗi mawƙifi na ba. Ku fito da aƙidar ku, ku gaya wa al'umma dan Allah. Ku daina abubuwa na munafunci. Amma in Allah ya matse ku sai ku fito ku faɗi zahirinku, ku daina. Gwara ku fito a mutane kawai a san ku suwaye, zai fi gaskiya. Ba sai kun ringa munafuntan mu ba, ku fito da Allah ku bayyana wa duniya, ku bayyana wa ahli sunna ku suwaye dan Allah. Wallahi in ni ne nake da wata aƙida a kanka, wallahi sai na bayyana ta, wallahi. Wala a gane, wala ka a gane, wala a fahimce ni, wala ka a fahimce ni, wala a zage ni, wala ka a zage ni, wala a yabe ni, wala ka a yabe ni. Wallahi in ina da wata fahimta a kanka, wallahi sai na bayyana. Kuma duk wanda ya yi mu'amala da ni, wallahi ya san na haka nake. Ko maƙiyina ba na ɓoyewa, haka nake. Ni ban iya ɓoyewa ba, in tafi da kai da kashi a gindi, ba na haka ne. Ina kuma da naci ne ta bibiyar ka kenan, ina matsa ka sai ka fito an tsaya an yi a fili, haka ni nake. Dan Allah ku gaya duniya ku suwaye kuma menene aƙidar ku. Dan Allah, ba sai zantuka suna kewayawa ba, ku ringa zaƙulo abubuwan da duk mai hankali ya san kun munafunce shi, kun ɓoye kanku. Yanzu ne Allah ya matsa ku kuke faɗi. Shi yasa wayannan alfaz ɗin wasa'il ne ilal maqasid. Shi yasa in kana magana da ni ka san da wanda kake magana. Ni ɗalibi ne na shari'a. Kaga a nan abin da ka nuna shi ne Malam Musa mushriki ne. Wallahi ni ban ɗauke shi a mushriki ba, dan da shi ake tattaunawa. Wallahi ni ban ɗauke shi a mushriki ba. Kaga ka tsallake, ba ma a'a kana tuhumarsa da yayi shirka ba, a'a tuhumar da kake masa shi ɗin mushriki ne. Wallahi ni ban sani ba. Abin da yasa na rajja haka shine, ni ai baka kalle ni ka ce wai bana raddi ga mushrikai ba, ƙarya kake yi. Ba ka kalle ni ka ce bana raddi ga ƴan bid'a ba, ƙarya kake yi. Ba za ka gaya duniya ta yadda ba. Kuma waɗanda muke tattare kuɗin ahli sunna ne, su ne dai. Mu ba mu san kallon mushrikai kuke musu ba ai. Ina tun farko kun gaya mana cewa kallon mushrikai kuke musu, wallahi da ba mu sha wahala akan ku ba, wallahi da ba mu sha wahala akan ku ba. Ko kuma a'a kuna magana ne ba kwa cikin hayyacinku, hankalinku baya zuwa lokacin da kuke furta abubuwan, kila na iya ɗaukan haka ne, shi yasa ina jin. To kaga in ba ku da hankali wanda za mu ringa tattaunawa da ku, ku mahaukata ne, sai mu tsama hannunmu, ku bayyana wa duniya ku ce ku kuna da taɓin ka, yawa sai a gane, sai mu cire hannunmu a kanku. Abin da yasa muke biye muku shine magana kuke ta addini da sunan addini, amma in kuka yi mana bayani ku ɗin mahaukata ne, ba ku san abin da kuke faɗi ba. A'a ku ɗin waɗannan da muke tattare kuɗin da kuke faɗi ma muke tattare ku, a'a mushrikai ne, ku fito ku faɗi, ku daina munafuntan mu, ku gaya mana aƙida ku zahiri mu gane. Anya ku kana cikin hayyacin ka ke wannan magana kuwa? Ƙara in sake saka kafin mu je gaba, za in sake saka ka faɗi.
Wannan matsalar da ake tattaunawa ta Musa Asadu, ya kamata da Alkanawi da Anas su fito su gaya mana wai maganan nan tasa a yadda ya faɗe ta daidai ce ko ba daidai ba ce. Wannan yana cikin matsalar mu da ku. Za mu yi saɓani da mushrikai.
Amma mai ku ku ce ba daidai suka yi ba, ko da ku da usulubin naku mai kyau, wallahi ba za ku fito ba. Wai mu da muka ce ba daidai suka yi ba, mu za ku da ku dinga cewa usulubin mu ba shi da kyau. Sai a bar su, sai a bar su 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 ci gaba da yada barnar. Su ta samu wucewa a wajen al'umma. Mu da muka tsaya muka yi bake bake kan ta wuce, sai kuma ku zo ku ce mun babbake da yawa, ai ba mu usulubi ba.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yafe ma, Allah ya shirye ka, hadakallah. Hadakallah, hadakallah, hadakallah. Tsaya na rubuta wannan, dan wannan nukuta ce mai kyau. Eh. Tab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tsaya na rubuta, ai gaba gaba zan bi ka gaskiya. Sai ka ji jiki yau. Allah ya shirye ka. Tab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi ban taɓa zaton haka kuke ba wallahi. Gaba ta farko kenan, zan rubuta ne dan zan bi ka gaba gaba, sai dai kuma kayi tashanci a ciki. Da haka ku ɗan yi haƙuri. Ba ran sa muku gaba ɗaya ba ne saboda ka gani nan ba ni da alaƙa da ƴan tasha. To ballantana in ji yadda wani mutumin kirki tashanci. In wani ne ba zai bibiye ka lokacin da ka je kana wannan tashancin ba. Amma tunda yana bibiya ta, ni ba ɗan tasha ba ne, to zai iya zuwa kuma na ji yadda shi abin da baya so ya ji. Da haka ina jin zan tsallake. Zan tsallake. Da zan tsallake nan. Ku yi haƙuri da Allah. Zan tsallake saboda ya yi tashancin.
Wannan matsalar da ake tattaunawa ta Musa Asadu, ya kamata da Alkanawi da Anas su fito su gaya mana, wai maganan nan tasa a yadda ya faɗe ta daidai ce ko ba daidai ba ce? Wannan yana cikin matsalar mu da ku. Za mu yi saɓani da mushrikai, amma maimakon ku fito ku ce ba daidai suka yi ba, ko da ku da usulubin naku mai kyau, wallahi ba za ku fito ba. Wai mu da muka ce ba daidai suka yi ba, mu za ku da ku dinga cewa usulubin mu ba shi da kyau. Sai a bar su, sai a bar su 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 ci gaba da yada barnar. Su ta samu wucewa a wajen al'umma. Mu da muka tsaya muka yi bake bake kan ta wuce, sai kuma ku zo ku ce mun babbake da yawa, ai ba mu usulubi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, ni dai wallahi ban ɗauke su a matsayin mushrikai ba. Eh, ni ban ɗauke su a matsayin mushrikai ba. To wannan gaba ta farko kenan, wanda tsaya kuma in ƙara danna ka ka faɗi wata gaɓar. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Da nake ƙoƙarin kada in faɗa, anya wannan ba ita ce siffar munafukan ba. To ku fito ku gaya wa Asadu mana, duk da cewa abin da zai baka mamaki, sai suka ce wai ba a kyautata wa shi Asadu zato. Asadu a kyautata masa zato. To yanzu dan Allah idan za a kyautata wa Asadu zato, idan za a kyautata wa Asadu zato, dan Allah yanzu mu me zai hana mu ma a kyautata mana zaton nan? Mu yanzu me zai hana mu ma a kyautata mana wannan zaton? Mu me zai hana mu ma ƴan uwa musulmi, mu me zai hana mu ma a kyautata mana wannan zaton irin yadda aka kyautata?
To, gaba na biyu shine duk a zamanka sunana ka kama, sunana kake ta kamawa, sunana kake ta kama, duk da cewa ka ɗan kama sunan Malam Anas. Eh, ka ɗan kama sunan Malam Anas, amma dai sunana ya fi zuwa bakinka. To kaga alal aƙal wannan kalma ta kyautata zato, a yi masa uzuri. Shi Malam Musa da ya faɗi wannan maganar, kamata yi ni da na fi damunka a zuciya, a ce ni ka samu na faɗe ta. Kaga irin zaluncin ku kenan. Dan Allah ni na ce a kyautata Malam Musa zato ma. Dan Allah ni ban sani ba da Allah. Idan na faɗi, idan na buɗe kira da Allah a zo a gaya mun, ni ban sani ba, ni ban sani ba.
Wato ku ni na rasa irin yadda sunnar ku take, ba adalci, zalunci ne daga farko har ƙarshe. Ku gaya wa mai shi abin da bai faɗi ba. Ni fa shi yasa nake danna ku fa. Duk raddin da zan wa wani danna shi nake ni, saboda kada in je na hakaito wani abu wanda ni nake zaton ya ce, na hakaito shi ba daidai ba, saboda shi a mahallin tuhuma yake. Na zo ne na tuhumce shi. Da haka in ne kuskure ni ba abin yi wa uzuri ba ne a wannan lokacin, tunda wani na zo tuhuma. Shi yasa nake danna shi ya faɗi. Kaga yanzu ni na danna ka, ka faɗi. Wanda wannan kalmar ni ƙarya kai min, zalunta ta kai, ba kalma ta bace, kuma ni na fi damun ka. In wani ne ya faɗi, to kai wa mutane adalci yadda za su gane mana, ka ce wane ya ce kaza. Yau saboda su gane cewa baka yaudare su ba, baka munafunce su ba, baka yi musu rufa-rufa ba, wane ne ya ce kaza. Amma ya za a yi ga wanda ya fi damun ka kuma ka zo kana sa maciji a ciyawa? Da haka wannan kalmar ƙarya kai min ne. Shi yasa wato har yanzu zaluncin da nake tuma ku shine kuke kai. To sai abu na uku, wanda ina ganin kai daman sharar fage zan ma ai kai, ai ba zan tsaya ina ɓata lokaci a kanka ba, saboda duk mai hankali in na bakka kai da shi zai san inda ka dosa. Sai abu na uku kuma.
Iya yi da su. Sana Alkanawi, ya kamata ka daure ya zama lokacin da kake tattauna da Sheikh Malam Baffa Hotoro, ko lokacin da kake ganin zaka yi masa martani, ya kamata ka dinga sanin kadarinka da gwargwadonka. Wallahi tallahi, in banda miskinan al'ummar musulmi da muke ganin ya kamata a yi ko don su kuɓuta, to da tattauna wannan irin wannan sabanin wala da larabci za a koma yi. Na ɗauki wata shawara da na ji a social media, wani malami haka ya faɗa, ina ga bana tunawa ina a social media haka na ga ya faɗi ta. In ban manta ba, kamar mahaifin Malam Huzaifa Daura, Malamin Ibrahim Daurawa ne, yake cewa idan za a yi rudud ko idan za a yi waɗannan matsaloli, a koma yin su da larabci, a koma yin su da larabci. To wala waɗannan yaran duk da suke yin wannan haushin, da za a samu a ɗauke yaran nan da ilimi na raddi ya koma larabci, to wallahi tallahi ina ganin da an samu hutu da kimanin a social media, da an samu hutu da kimanin kaso 90.
To kun ji kuma inda suka dosa. Wai tusa ta ƙare wa bodari. Kun ji inda suka dosa kuma. Kai, Allah Maɗaukaki sarki ya sa mu dace. To kafin na baka amsa a nan shine, ka ce wai idan ina tattaunawa da shi Malam Baffa Hotoro na ringa sanin ƙadarina ko? Eh, haka kace, na ringa sanin ƙadarina. Mutumin da bai iya istidlali ba shine zan san ƙadarina game da shi. Bai san tariqul istidlal ba, bai san su ba, bai san turuqul istidlal ba, bai san su ba. Mutumin da ya zo ake tuhumarsa a matsayin shi da yake ba kowa ba cikin tafiyar sunna, bai wa sunna komai ba, shi yana can ƙasan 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 ƙasa. Ga wayanda suka yi aiki, suka yi aiki, suka yi aiki, suka yi aiki, suka zama kakanninsa ma a tafiyar sunnan a wajen aiki. Sun ɗan yi wani kuskure da ya zo sai ya zubar da mutuncinsu, ya zubar musu da ƙima, ya musu tashanci, sai ake neman sa ya kawo hujja akan wannan tashancin da ya musu. Sai ya tafi ya kawo gashi Abdullahi ɗan Abbas, wanda sahabi ne manya kuma cikin sahabban, gashi ya cewa Naufal Albikali Kadhaba aduwullah. Sai ka shine hujjarsa. Da Allah, wanda ya kawo wannan a matsayin dalilinsa, da Allah ya san yadda ake istidlali? Dan Allah, wato yanzu shine a matsayin Abdullahi dan Abbas kenan. Wa'ancan malaman sunnan da yawa tashanci su ne a matsayin Naufal kenan. Da Allah, wanda ya kawo wannan a matsayin dalili, kai ka ce ya san kaifiyatul istidlal? Dan Allah, wanda ake tuhumarsa ga tashanci wa wani babba cikin malaman sunna, saboda ya samu zalla, ya zubar da matsayinsa da mutuncinsa da duk aikin da yawa sunna, ya rushe shi, a tuhumce shi, ya je ya kawo hadisin da Abdullahi ɗan Umar yake gaya wa Bilal ɗansa kaza kaza, yi masa zagi, zagin da ba a taɓa ji ya yi masa irinsa ba, ya kawo a matsayin hujja. Yanzu shi shine a matsayin baban kenan. Su wa'ancan malaman da ya ci mutunci, ya yi musu tashanci, duk aikin da suka yi ya rushe wannan aikin, ya nuna kwata-kwata ba su da wani kima ma da mutunci, ya kawo wannan a matsayin hujja, wai ka ce wai na san matsayina. Mutumin da ake tuhuma da yana tashanci wa waɗanda suka yi wa Allah aiki, sai ya kawo abin da sai na Abubakar yake gaya wa mushrikai, su Abu Jahal yake gaya musu, ya kawo yi istilali da wannan, kai ka ce ni na san matsayina, wai lokacin da nake tattaunawa da shi. Da Allah, wani ɗalibi ne zai karɓi wannan istidlalin? Dan Allah, dan Allah, wani mai hankali ne zai karɓi wannan istidlalin? Dan Allah, ai in ma a ce yana da fahimta gurin turuqul istidlal, wanda turuqul istidlal musamman indal jumhur hanya ne guda biyu, wanda daga cikin hanyoyin da zan haska ma yanzu zaka gane dalilan nan raddi ne a kansa, ba raddi ne gare shi ba. A'a, ba hujja ne gare shi ba, hujja ne a kansa wa'annan dalilan da yake kawowa. In ka san turuqul istidlal kenan, in ka san kaifiyatul istidlal kenan, wa'annan dalilan raddi ne a kansa, kansa yake wa raddi in ka sa dalilan. Amma in ka san turuqul istidlal, wanda musamman a wajen jumhur suna da al-istidlal bil mantuq, suna da al-istidlalu bil mafhumi, wanda in ka ɗauka cikin al-istidlal bil mantuq, wanda akwai sarih, akwai ghairu sarih, wanda a sarih akwai irin su an-nassu, az-zahir, al-mu'awwal, al-mujmal, sarih kenan. Ghairu sarih akwai irin su dalalatu liqtida, dalalatu tanbih wal ima, dalalatu al-ishara, ghairu sarih kenan. Sa'annan al-istidlal bil mafhum, wanda shi ba kaso biyu ne: akwai mafhumul muwafaqa, akwai mafhumul mukhalafa. Wanda mafhumul muwafaqa akwai al-mafhumul aulawi, akwai al-mafhumul musawi. Wanda to in ka zo a nan ɗayan kuma, in ka zo ɗayan mafhumul mukhalafa shi kuma, wanda a shine zaka fahimci cewa Baffa Hotoro dalilan da ya kawo, in yana da fahimta ma, raddi yake wa kansa. Istidlalin da yake kansa yake cakawa wuƙa. Ai kawo wa'annan da yayi, wa'anda su ne na sama suke wa na ƙasa, to ya nuna tunda bai samu na ƙasan yayi na saman ba, da kuma aka samu cewa Na saman ne suke wa na ƙasa, to wannan raddi ne gare shi, shi na ƙasan ya ci mutuncin waɗanda suka yi wa Allah aikin ɗai in yana da fahimta. To wanda bai san ma yanda ake istidlali ba, zaka ce wai na san matsayina. Bai san ma yanda ake istidlali ba, bai fahimci yanda ake istidlali ba. Wanda a cikin turuqul istidlal din da nema bayani a taƙaice, in ka koma mafhumul mukhalafa, in ka koma mafhumul mukhalafa, zaka ga cakawa kansa ma wuƙayi. Saboda idan abu ya zo daga na sama zuwa na ƙasa, ba ɗaya yake ya zo daga na ƙasa zuwa na sama ba. Wannan shine yaren ilimi, yaren karatu, yaren hankali. Ko da ake cewa al'amuru, al'amuru, to shi al'amuru yana zamantowa al'amuru ne in ya zamanto min al'a'la ila al'adina. Amma in ya zamanto min al'adina ila al'a'la, ba a kiransa al'amuru. Ko annahyu ne, yana zamantowa ne min al'a'la ila al'adina. In ya zamanto daga adina ila al'a'la, in ya zamanto daga min al'adina ne ila al'a'la, ba a kiransa annahyu. Ku je ku yi karatu ku fahimci yadda ake istidlali. Shi yasa nace Baffa Hotoro bai san yadda ake ma kafa hujja ba a ilmance kenan. Kai da kake na ƙasa, wanda ba kowa ba cikin tafiyar sunnar, ba aikin da kai, yanzu kai ne kake ɗora kanka a matsayin Abdullahi ɗan Abbas, sahabi babba cikin sahabban, ya ce wa Naufal tabi'i kadhaba aduwullah. Shine kai ma yanzu ka samu lasisin ka hau kan matsayin Abdullahi ɗan Abbas, kai ma ka kalli can wani can na sama kai masa tashanci. Kaga wannan akwai rashin fahimta. Wanda bai san yadda ake istidlali ba, ka kalli baba ya zagi ɗansa saboda ya saba, ka ɗauko wannan shine hujjarka akan ka zagi kakanninka cikin tafiyar sunna saboda sun saba. Kai istidlali da wannan a ce ka san abin da wai kake, wai ka ce wai wani wai a san matsayi. A wala na san matsayinsa, na raina shi kuma wallahi. Shi yasa duk surutun da yake, wallahi babu dalili ɗaya da yake da salahiyyar a karɓa a ilimance. In kaga mutum ya karɓa, ko dai ba ɗalibin ilimi ba ko wanda yake ɗan tasha, sai ya karɓe su a matsayin dalilai. Sai kuma abin da kake cewa wai a ringa yi wai da larabci, wai a ringa yi da larabci. To idan so kake a yi da larabci ko a ringa yi da larabci, kana ji, ka gaya Baffa muna buɗe gida a TikTok ya zo. Ka gaya masa muna buɗe gida a TikTok. Muna buɗe gida a TikTok ya zo. Da yake a TikTok yana da abokai wayanda ba Hausawa ba, sukan hawo, kuma mukan yi zama. Wani zubin mukan yi zama mu tattauna na wannan haka kaza har mu gama larabci ai muke yi. Nan ka ce masa to da Allah ya samu damar zuwa wajen. Amma tsayin ɗan danna ma dan ka ɗan ji. Ka ce to da Allah ya samu damar zuwa wajen. To yanzu ma me kama wannan ma magana? Wato irin hujjar yan bid'a kuke kawowa kenan, a koma larabci. Tsayin ɗan sa ma ɗan wani abu kaji.
Lawali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Lawali, a wajen?
Wallahi alhamdulillah, mun ma Allah godiya, sanin ku da ƙoƙari.
Yawa, malam.
Ya wanga lokaci da dama ko?
Alhamdulillah.
Na ga
Amma kai ɗan Nijar ne?
Dan Nijar ne sak, kuma na kai kusan minti 30 ina sauraron ku kuna buga larabci, ka gane abu ne burge ni ne sai ni ke sauraro.
Allah.
Yasa kana ji mu da awa muke, kuma so muke amma gane. Ka kaddara ma ba mu iya larabcin ba. Wannan na ɗan sama ne. Saboda in kana so ka jarraba da Allah, ka ce shi ya ji ko kai ka ji. In ka hau TikTok, ka ji yanda za mu ƙarke da kai. Amma mu muna yi ne don a fahimta mu. Muna yi ne don a gane, mu ganar da al'umma. Su gane manhajin da kuke kai a karkace yake. Su gane ba shine manhajin sunna ba. Shi yasa wannan ba shi da buƙatar ma in sama. Duk da yake kai ma a larabcin na ji kwaɓar da kai. Amma ni wannan ba shi ke gabana ba, fahimtar da al'umma ne ke gabana. Fahimtar da al'umma ne ke gabana. Da haka ni ba larabcin da zan koma. Ba wani tattaunawa da zan yi da larabci, da Hausa zan tattauna. Da Hausa zan tattauna saboda saƙon ya fi isa. Saboda jama'a su fi ganewa. Allah ya kyauta. Sa kamar yadda na ce gaskiya ina ganin anya ku kun san abin da kuke ba ku da wannan. Allah, saboda abin ne daman da mushrikai kuke tattaunawa. Saboda wallahi abin ne kana ji idan kuna yi sai in ga kamar ba kwa cikin hayyacin ku, wallahi kuke. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To da haka kai ɗan sharar fage ne a kanka. Ɗan sharar fage na ɗanyi a kanka, shi kuma gogan naka zan zo kansa. Wannan kamar break ne na yi. To tunda na yi break bana komai, tsayan ɗan shakata da kai kafin na koma kan gogon. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya shirye ku. Amma ni da kai da su Malam Musa, wallahi ba ne muku kallon mushrikai. A ba ne muku kallon mushrikai. Wannan shine hakikanin gaskiya. Ku ƴan uwanmu ne ahli sunna. Kuma idan aka ajiye mun ku aka ajiye ƴan bid'a, su dubu sai na ɗauke ku. Su dubu sai na ɗauke ku, saboda kakan iya samun ahli sunna ya zame da kusakurai, amma da wuya ka same shi da shirka. Da wuya. Amma idan ɗan bid'a ne, to ita bid'a mazannatu shirki ce ai. Mazanna ce ta shirka. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare. Amma gaskiya ni abin nan naku yana ban mamaki wallahi. Na sa number. Wannan ɗan share fage ne, saboda daman galiban in na matsa su ko in na takura ba foto da shi yake kawo masa ɗauki, to yanzu shi ma zuwa yayi zuwa ya kawo masa ɗauki. Wallahi idan ma kun ci sa'a ma bani da lafiya ne kwana biyu, wallahi. Allah sa'a kuɗe kenan. Amma duk da hakan ma ga mai hankali kun tarar da abin da kuka tarar, ga mai hankali kenan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma gaskiya duk ciki kalmar da ta ɗan ban ji daɗin ta ba, Abu Aman da kai, gaskiya wannan kalmar ta cewa mushrikan nan, wallahi ban ji daɗin ta ba, wallahi. Ban ji daɗin ta ba, wallahi. Ban ji daɗin ta ba, wallahi ban ji daɗi ba. Ashe kuwa haka kuke yi musu kallo. Za mu ji.
Wannan matsalar da ake tattaunawa ta Musa Asadu, ya kamata da Alkanawi da Anas su fito su gaya mana wai maganan nan tasa a yadda ya faɗe ta daidai ce ko ba daidai ba ce. Wannan yana cikin matsalar mu da ku. Za mu yi saɓani da mushrikai, amma maimakon ku fito ku ce ba daidai suka yi ba, ko da ku da usulubin naku mai kyau, wallahi ba za ku fito ba. Wai mu da muka ce ba daidai suka yi ba, mu za ku da ku dinga cewa usulubin mu ba shi da kyau.
To, layi ni Ni na rasa wani irin lafazi zan muku amfani da shi. To kai jama'a, kai jama'a. A to mushrikan da kuke ce musu mushrikai, ni ka zalunce ni a kansu. Ka zalunce ni a kansu, su mushrikan da ka ɗauka mushrikai ne. Ka zalunce ni dan na faɗi mawkifina. Na faɗi mawkifina ne. Ka zalunce ni. Mushrikan da ka ɗauka mushrikai ne, ka zalunce ni. Ka zalunce ni gaskiya. Allah ya sa mu dace. Daman ɗabi'ar ku ne zaluncin, ai manhajin ku ne. Baka zalunce ni ba yaya dama zaka tabbatar da manhajinka? Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Shi yasa galiban yanda na ji akwai wanda yake min magana. Akwai wanda ke mun magana, ina jin Malam Usman ne ashe ya kira. To amma ya ce ya gyaru. Saboda ina zama dan wani sai ka gani kamar zawo, sai ya ta kiranka kana zama, in kuma ka buɗe layi ba abin da zai iya taɓuka. Saboda ina zama dan wani sai ka gani, to ina ganin yayi kamar zawo, sai ya ta kiranka kana zama, in kuma ka buɗe layi ba abin da zai iya taɓuka. Ya gyaru ina gani. Haka suke. In dai magana ce ta karatu kam babu. Ba ta ƴan tasha wala kun fi mu iyawa. Ba mu da hasila a nan. A ba mu da hasila a nan gaskiya, kun fi mu iya tashanci wallahi. Ni na Allah ku malaman mu ne a tashanci. Eh, ku malaman mu ne wallahi. In dai a tashanci ne wallahi ku malaman mu ne. Wallahi ku malaman mu ne a tashanci. Tabbas ni ɗalibin ku ne a tashanci wallahi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma kalmar nan fa ta ɗan tsorata ni. Mushrikai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mushrikai. Wallahi ni ban san daman da mushrikai kuke tattaunawa ba. Ashe ku a wajen ku da mushrikai kuke tattaunawa. Wallahi ban san da mushrikai kuke tattaunawa ba ni, wallahi ban sani ba. Ni fa duk jikina yayi sanyi fa, abin yafi ƙarfin tunanina. Yau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da cewa mu baka sa mu daga cikin mushrikan ba, amma mu ai gwara ka sa mu a ciki kawai. Ai idza atatka madhammati min naqisin, ya ake cewa fa hiya shahadatu bi anni kamilun, ko wannan haka dai wata ibara da suke faɗi. To wannan ai madahun ne wannan, yushbihu dham. Wallahi ashe da mushrikai kuke tattaunawa. Cap, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganan ba nan nasa. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Shi yasa ba duk wani mai hankali fa wanda ya sa abin da yake wala baya tare da ku. In ka ga galiban wayanda suke bibiyan nan naku suke jin daɗin abin da kuke, daman ƴan tasha ne.
Daman 'yan tasha ne. 'Yan tasha ne suke tare da ku. Wallahi 'yan tasha ne suke tare da ku. Amma duk mai hankali da ya san abin da yake da karatu, ya fahimci me karatu, to bayan da zai yarda da irin waɗannan shirman abubuwa. Wallahi ni ban san da mushrikai kuke tattaunawa ba. Ashe da mushrikai kuke tattaunawa. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, haka abin naku yayi ƙarfi. Kuma fa sai ka samu wani mahaukaci shi ma yana jin daɗi, tunda yana saɓani da Malam Musa, in an ɗauke su a mushrikai daidai ne. Sai ka samu wani wawa fa, wala sai ka samu wani wawa saboda yana saɓani da shi. Abun fa ko ba wai addini ba ne, ni yanda ni na fahimta a yanzu gaskiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, kana Allah tashi lafiya.
Akaramuka Allah, ya gida, ya ibada?
Wallahi mun gode Allah, ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah, amma baka ɗauke ni a mushriki ba ni ko. Dan yanzu ina a Allah kana ji, ni wallahi yanzu kuna bani tsoro. Eh, masu da'awar sunan nan wallahi kuna ban tsoro.
Ai wala kana ji.
A wallahi kuna ban tsoro.
Wato malam kana ji ko? Akwai alkhairi, dumbin alkhairi cikin takkawa mutanen nan. Wallahi malam ba zance wai a bar su ne su shantake ba. Wani zai wai ba kawo baya sani ana ganin sai an taba shi. Ka gane malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka. Wallahi kuna ban tsoro ne ni.
Ai malam mu ba za mu yi wannan abu da rashin kan gado ba malam insha Allah. Saboda ka ayyana wasu mutane yanzu malam kamar da na gaya maka kwanakin baya. Can iyali na sanadiyar wannan karatu da take ji ta bar wannan akirin Tijjaniyan ne. Wallahi ma sanadiyar wannan ban taɓa buɗan bakin ce ta barewa. Ita da kanta ta ji cewa ta gamsu da dalilai da ake take. Kuma ni ko ina na nan in dai za a yi program a wayan ina ofis ne ko ina gida ne ko a inda kawai ba na jin program da shi ne cikin ku. Amma ni duk da nake da kan kunna in saka a kunna har mahaifiya ta ce kai kullum kai koyaushe kana da waya ka ɗan. Na ce to ina jin live program. To ma da irin wannan misali sai ka zo ka itlaqin takfir a kanta. A lokacin da ba kamata menene ma biyar aqidar da take kai ba. Ba mutanen ce. Ina matsayin cewa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula. Tsakani da Allah ma.
To amma malam kana ji?
Ina ji malam.
Wallahi abun fa ni ya sa duk jikina fa yayi sanyi. Wallahi ban san da mushrikai suke tattaunawa ba.
Kana ji malam? To ai wanda su sun daɗe da ayyana shi.
Eh?
Kawai ne abu da ɗauka mana shine a ci gaba da musu shi wai wanzami ne baya son jarba. Mutum ne ya yarda shi zai lakace ka, zai takale ka, yi ta takalan ka kuma sai ya mai da abin kamar wani kayan nishaɗi. In yana so ya nishaɗantu da wani abu kawai sai ya zo ya kafa kyamara ya ta surfe mutane bayan Allah da an shaida su suka yi hidima wa addinin da wallahi suka kafa sunna. Malam wallahi ni dai kam ba na zagin ɗan izala kuma ina fata Allah ya tau musu tawfiki, amma ka zo ka zakalkale ka kuma mutumin da ya ce shi da izala ba zargin sa, amma ka zage su ka ni wannan nakan ɗauka ba mutunci kake nema a addini ba. Saboda ya za a yi mutane da suke da wasu rashin abin nan sun gabace ka a alkhairi, ka zo ka kafa kyamara kana neman sai ka ruguza musu duk wani mutunci da suke da shi, sannan sai mu ci amanar da kai yanzu kai ne na gaba da za mu saka gaba mu riƙe ka.
Kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa.
Ai saka muku alkhairi, muna goyon bayan wannan ci gaba da fito da kurakuran irin wannan salon da'awa.
Kai.
Babu maslaha a cikinsa, babu alkhairi a cikinsa, bal yana da duk wani sinadari ne da zai ma yu'addi ila al-fawda, zai iya kaiwa ga Hayaniya da hatsaniya. So gwamma a daƙile su, su sani cewa fa ba daidai ba ne su bari, saboda ba maslaha a ciki. Idan ka kafa kyamara ka ambaci sunan wani malami, ka ɓata shi, ka ɓata maza, kar ka manta yana da iyali, yara mata, yara yara, yara ɗalibai. Wanda kowa a cikin su, duk wanda zai kunna kai ɗika, wallahi sai ya jira sai ya ɓaci.
To amma Sheikh Amma Sheikh,
Na mana.
Sheikh, yanzu dan Allah, ni wallahi ni abin nasu fa ko ni kai wallahi na rasa yanda zan yi. Wallahi ban zaci ka san.
Yanda za a yi kenan shi ne a musu, a ringa musu silsila kawai nasu, su ma nasu ne. Duk ran da suka yi irin wannan abu na rashin lissafi da neman hawan kawarawa al'umma da an riga sanin alkhairinsu kafin bayyanansu, malam, kar a bar musu, wallahi kar a gaggauta musu, a tanka musu. Suna yi, a tanka musu, sai sun gamsu cewa abin da suke nan ba daidai ba ne.
Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi, amin, mun gode. Ni abun fa duk ya dan firgita ni fa. Wallahi inda a ce tun farko abin da kuka gaya mana kenan, da mushrikai kuke tattaunawa. To ai mu taimaka muku za ku yi. Eh, taimaka muku za mu kai. Wallahi mun san da mushrikai kuke tattaunawa, wallahi taimaka muku za mu. Ai mu ba mu san da mushrikai kuke tattaunawa ba ne. Allah Abu Aman. Wallahi ni ban san da mushrikai kuke tattaunawa ba. Ashe da mushrikai kuke tattaunawa. Wallahi ni ban san da mushrikai kuke tattaunawa ba, shi yasa. Amma ni da na san da mushrikai kuke tattaunawa ko taimaka muku zan yi. Eh, kuma ai in za ka yi min adalci, da mushrikan ma da kuke tattaunawa, ai na taimake ku, ai na faɗi mawkifi na. In dai za ka yi min adalci kenan, ni na faɗi mawkifi na ai. Duk da cewa da mushrikan da kuke tattaunawa, wallahi ni na faɗi mawkifi na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akramakallah.
Na'am, dan uwa, barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad da akramakallah.
Malam Muhammad, ahli sunna ne kai?
Ahli sunna ne, malam.
Amma ni ma dai ba ka ne min kallon ka nima a mushrikin nake ba. A'a, wala kuna ban tsoro idan masu da sunnan nan yanzu. Ni ma dai ba ka ne min kallon mushriki ba ko?
Akramakallah ko kuma.
A yawa to. Na'am, Malam Muhammad, muna jin ka.
Yawa, ni wani kamar tambaya ne haka nake da shi a game da irin wannan tsare-tsaren nasu. Wallahi ga zan ne malam.
A'a.
Ko ni ban ma fuskanci ina suka dosa ba, ne da manufar su ne gaba ɗaya ba na ma fahimtar su ne kuma ina suka dosa ne ma gaba ɗaya da irin wannan tafiyar nasu. Ina suka dosa ne ke ƙoƙarin yanzu a cikin.
A'a. Kai a yanzu baka gane ba.
Wallahi
Rushe mushrikai suke yi ai. Rushe mushrikai ai suke yi. Mu kuma muna ƙoƙarin karewa. Kai yanzu baka fahimta ba, rushe ai mushrikai suke yi. Mu ko muke ƙoƙarin karewa. Muna hana su su rushe ai mushrikai.
Ai abin da su ne gaba ɗaya mushrikai kan ai tsakani da Allah sai da gaskiya ya ce ai kowa. Wallahi malam, gaskiya ne a zan iya cewa da alhamdulillah, alhamdulillah, dan na rantsa da Allah irin wannan abu da naka, wannan fesin naka yana taimaka mana fiye da yadda mutane suke tsammani, kuma yana gane duhu sosai insha Allah. Kuma irin wannan da'awar da su insha Allah ko ya za ta bara ne ba sai insha Allah ba.
To ku taya mu da addu'a, Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sa mu dan shi.
Amin, amin shi ma. Amma ai malam, ai magana akwai ganganci a ciki.
Akwai a'a.
Malam, duk mafi wallahi baka shi kira nan ila da Ahlus sunna makareci mashi wallahi ƙarya ne.
A'a to.
Ƙarya ne. Don kuskure sai dan da wai shirka a ƙarya ne.
Allah ya kiyaye. A'a, zai ma iya yin ma shirkar, amma kana ji abin da akwai tsanani ka kirawo shi da mushriki, zai ma iya yin shirkar ai. Tunda ai ita shirka zai iya yi.
Gaskiya haka ne a haka ne.
Amma har yana da a wasu sunna ka ce masa mushriki kuma, wallahi ni ban san da mushrikai suke tattaunawa ba. A yanzu ne da yayi magana.
Amma dai wani Allah dai Allah
Amin, mun gode, mun gode.
Allah ya
Wallahi ban san da mushrikai suke tattaunawa. Allah. Ai da tun farko kun mun bayani da mushrikai kuke tattaunawa. To amma su ma ai mushrikan, ai addinin mu bai ce a zalunce su ba ko? A faɗi iya abin da suka faɗi na shirka. Su ma mushrikan kada a yi musu tashanci ai. Ai so ake su bar shirkar su ma. Su ma ai mushrikan. In mun zalunce su, ta ya za su gane addinin mu addini ne na adalci, su ma mushrikan? In mu ne musu ƙarya, ta ya za su gane mu ne muke kan nagarta? Mai musu sharri, mu ƙaƙaba musu abin da ba su ce ba, su dai mushrikan. Ai gwara mu tsaya akan shirkar da suka yi, mu yi maganin shirkar, mu kare shirkar kar ta shiga cikin al'umma, su mushrikan. Wala ban san da mushrikai kuke tattaunawa ba. Shi yasa fa Allah ya kyauta. Allah, duk wanda kake ganin yana tare da waɗannan mutane, wala mahaukaci ne. Shine magana gaskiya, wallahi mahaukaci ne. Akwai mahaukata sai su ta goyon bayan su. Tabbas wallahi akwai mahaukata da yawa wanda zaka ga mutum a kaya amma mahaukaci ne, yana yin magana. Suna nan da yawa. Ko dai shi yasa ake ce mun likitan mahaukata ne. To ni ban gane ba ko dai wannan shine dalili da irin ku nake haɗuwa. Wala ban san da mushrikai kuke tattaunawa ba, wala ni ban sani ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shek.
Akarauka Allah, ya gida, ya ibada, ya wajen, da wa muke magana?
Alhamdulillah, Musa Ibrahim Attahir Abu Mai insha Allah.
To sanda zuwa, Malam Musa.
Oh, masha Allah, ya aiki ne?
Alhamdulillah.
Zuma da ni abin da ke ban mamaki dangance da wannan mutane su babba Hotoro da sauransu. Addini dai shi ya an kai daga dai farko ne za a ci ai ko ina aka yi da magabata ko.
Gaskiya ne, koyi ake da magabata.
To yanzu dangance da shi wannan hadisi da yake magana, wancan ƙarami ya zagi babba. Kullum sun aje shi a matsayin hujja. Inda a ce an yi amfani da shi, wasu can magabata wasu sun yi amfani da shi, sun ce wannan tarbiyya ce wadda in ma mutum bai daidai ba, ƙarami ya zagi babba. Kenan da sai su riƙe shi a matsayin hujja. To amma sai zamin da ba a taɓa amfani da shi ba, wani ya zo yi koyi da shi, to su kuma yanzu ka gashi nan mun yanzu bismillah ni ina bibiyar karatun shi ba. Saboda Allah ni sai da na ɗauka ni kamar wannan ya zo in ya iske mutum ya ta zagi, sai muka ta diba a bana wanda ya zaminta abin kware ne wannan. A larke kaga daji na aka hau da mutane bismillah.
A'a, kai ma da kana tunanin cewa wannan tashancin da yake abun ƙwarai ne.
Bismillah, kamar yadda za a tarnake mutum, a tarnake shi da kushiya, sai a iza ɓaci a ka ɓaci a yi, sai ni kamar duk kurewa ta kai kurewa na ka mutum ya yi abin ƙwarai na yi, ashe kaga ashe daji ne. Bismillah, wallahi an cuci mutane, bismillah.
Amma yanzu dai ka gane cewa ba abun ƙwarai ba ne.
A ba abin ƙwarai ba ne, bismillah. Yanzu gaskiya karatu wannan da kun ka soma mala alkali, wanga karatu da kun ka soma, bismillah, a ci gaba da wayar da kanun mutane.
Haka za a ci gaba dai. Allah ya sa su gane.
Lalle kar a gashi, ka a gashi insha Allah.
Allah ya sa su gane, ba matsala insha Allah.
Sannan daga cikin magungunan da an sako nashi kilif nashi, na ji inda yake magana
A je a fara a koma da larabci. Yanzu yau ya an ka ɗauko huɗuba yau ta Juma'a, ai ta danganci da yayi wanda mutane suka fi shi, shine aka isa musu da sako ko?
Eh.
To dan mi yau an ka ɗauki ƙasashe wa namu masu jin na larabci, tantagaryar larabci, wanda ya an ka larabci sun san larabci a su suka yawa ko Hausawan?
Wato amma kana ji nan kai masa uzuri, ka san mutum ya ji bugu yana neman hanyar da zai kubce. Kaga ai in ka lura da irin wannan, ai yan bid'a ne in kana tattaunawa da su sun sha yi min a TikTok. Sai ka ga wanda yake kan bid'a ya hawo, sai ce wai da larabci za mu tattauna. Ba wai ba zan iya tattauna da larabcin ba ne, sai in ce a'a, ni da awa na fito yi. Na sha yin haka, in ce a'a, in ce ni da awa na fito yi.
Allah dai Ubangiji ya karfafe ku cikin wannan tafiya kuma a yi ta haƙuri insha Allah.
A haka za a yi ta haƙuri, dole ne, ai akwai ƙaya, dole za ka samu akwai masharranta, akwai masu ƙage, masu yarfe, masu duk. To amma idan kai ka san abin da kake baka waiwaya, haka za ka yi ta ci gaba da yi. Kai dai kawai ka daure ka yi ikhlasi, ka yi saboda Allah, saboda Allah ba za ka yi asara.
Shi babban cutar wanga abu, inda abun ya fi cutar mu mutane gaskiya fi sabilillah ahli sunna da ya sami da yau daga cikin ahli sunna na an samu dogara. Shi na abin cuta, shi na abin cuta, tunda ganin guba wanda an fesa ma kuma ba za su sako ba, suna da yawa, sai wanda Allah ya yi ne da shirya.
To ai kana ji, ai mu shi mai da'awa baya asara.
amma A gaskiya ne.
In dai yayi dan Allah, wala baya asara. Kaga yanzu kai ba ka san kowa.
A ni tun yaushe.
To kaga na ji daɗi. Kai kaɗai inda zan yi dan Allah, inda za a nuna min ladan da na samu a kanka ta sanadiyyar ka, da shi kaɗai ma ya ma kai na aljanna in dai na yi da ikhlasi. To wani kuma ba zai sako ba sai bayan bana raye ma. To amma dai haka za a yi ta ci gaba da yi, ba a asara cikin da. Kakkace sai an gane a lokacin da kake. Allah ya ganar da al'umma. Nagode. Ga wani nan, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah.
Na'am dan uwa, barka da ya gida, ya ibada.
Alhamdulillah, ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ana magana da Idris.
Na'am Mala Idris, barka da zuwa.
Daga garin Kaduna.
Masha Allah Mala Idris, muna jin ka.
Wato Malam, Allah ya saka mana alkhairi gaskiya.
Kai ma Allah ya saka.
Kana wayar da kan mutane suna fahimta akan irin tafiyar wannan mutane. Wato ina rasa wani irin hali ne wannan, ko kuma in ce wani irin addini ne wannan, a ce a mai da zagi ya zama wani addini. Ya zama nan ba za a yi magana ta bimana cikin ladabi da mutunta juna ba wurin raddi, sai ya zama na aiki zage-zage, ana cin mutuncin mutane. To ta mutane ma wanda suke wajen addinin ma ya za su sha'awan wannan addini?
Ai na ji an ce shi Abu Aman wai ya ce ni ma ai na yi zage-zage.
To ina ne kai zage-zage?
Eh wallahi haka wai na ji an ce. Amma da yake ban danna shi ba saboda yayi tashanci a ciki, to bana so a ji tashancin ta ƙofa ta. To shi yasa ban kai shi zuwa ga wannan.
Wallahi na ji wani malami daga ina ga Obajina ne nan, abin nan Obajina nan wurin Lakwaja, yayi maganganu akan babban nan masu zafi. To.
Ni ina ga irin wannan ma'aunin ya kamata ma a dinga auna mashi, tunda shi abin nashi yana nema ya wuce gona da iri. Wallahi.
A'a, wai baka ji ba, koyi yake yi da manya.
Wani manyan kenan wai?
Akwai hadisai da yake ta kawowa wallahi. Allah ya sa mu dace.
Yana musu fasarar son zuciya dai.
Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Allah ya shirye su.
Amin.
Allah ya sa su gane. Amin, amin, mun gode. Gaskiya dai abu akwai wadda kai ce. Ga wani nan yayi kira. Kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na ɗan uwa, barka da zuwa.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, ya gida, ya wajen?
To alhamdulillah, kana magana da Ali Mustafa.
To Malam Ali Mustafa, muna jin ka.
Wa Malam Sani, da yake da ina son yin bayani ne dangane da wani kasu da kai a can baya. Na gina wata makaranta da za a yi da masallaci.
Eh to, da san samu ne mu yi magana ta kasa.
Idan na kira ba samu ansa ba.
Ba matsala, insha Allah, ka yi haƙuri. Ko da a yanzu ni ban kiran ka ba, akwai ƴan uwa suna jin ka yanzu, za su tuna mu.
Masha Allah.
Allah ya amin, na gode. Assalamu alaikum. Akramakallahu, ya na ga ka sake kira.
Assalamu alaikum akramakallahu.
Ku da za ku bawa.
Ka yi hankuri, bayan na yi na sake kuma dawowa.
Na'am.
Wato malam, ba wani magana na ni na ganin kamar shi ma zai tattauna kan wannan shuwa da suka ɗauko ne. Shin yanzu misali sai aka ce ga aikin Annabi sallallahu alaihi, ga wani abin da Annabi ya aikata, sannan ga abin da Annabi ya yi na umarni, wanne ne yake zama hujja ko hani?
Wato akramakallahu. To ina ganin wannan, kana ji, akwai wani abu abin da yake faruwa, kana ji, akwai wani zama da za mu yi a gaba da yake shi wannan mun ɗan shari kansa ne shi.
Saboda abin da yake da malam, kana ji? Na
Saboda ka san shi in muka ɓata lokaci muka tsaya muna ta wannan, shi ma tunda ya fito, kaga in muka mai da shi haka sai mu koma kan shi mai gidan.
na Haka ne, haka ne.
Eh to insha Allah daidai wannan gabar
To ba komai, zan ɗau shi don har zai mudakala insha Allah.
ba matsala in Allah ya yarda, Allah ya saka da alkhairi. Amin. To ga wani yana kira. Assalamu alaikum. Wallahi ni tsoron ku nake ji wai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shek akramakallah, barka da safiya.
Ya gida, an wuni lafiya, ya ibada, ya wajen?
Sannan da ƙoƙari, Yakubu daga Bauchi.
Sannan zuwa malai.
A ƙoƙari, ya ijtihadi?
Alhamdulillah.
Ijtihadi da ƙoƙari.
Alhamdulillah malai.
To Allah ya ƙara tawfiki. Allah ya ƙara tabbatar da kai akan wannan ƙoƙari da kake yi. Yawa kuma ni kamar yadda jiya da daddare muka yi kai live na yi magana, ni ƙara ƙarfafa gwiwa na. Duk wanda ya zama mara gaskiya zai kafi akan abu. To kaga mai gaskiya shi aka fi buƙata ya kafi ya jajirce kamar yadda kai. Ganin yadda ka jajirce kake ta wannan abun, to zai taimaka gurin karya wasu abubuwa da yawa daga cikin abubuwan da ake na rashin tarbiyya a cikin tafiyar suna. Lallai ina ƙara ƙarfafa, muna ƙara ƙarfafa gwiwa da kuma addu'an alkhairi. Allah ya ƙara tabbatar da kai kamar yadda ka faɗa, in ka yi dan Allah ko mutum ɗaya ne shirya dalilin ka, to kai ka biya, Allah ya biya, Allah ya gaba da kai. Ka fahimci magana na?
Allah kan gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Yawwa, wannan shine. Kuma kaga wannan shine shaidar da Allah shi da kansa ya ba da Alƙur'ani, ko ba haka ba ne? Wa inna kathiran minan nasi ana ayatina la ghafilun, ko wa inna kathiran minan nasi, haka Allah ne ta kawo ba da yawan mutane ba gaskiya suke so ba, da yawan mutane
Ba imani suke ba, haka ne duka, ko ba haka ba? Yadda ka faɗa, wannan shi ne magana ta gaskiya. La an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan, ko rajulun wahidan, ko ba haka ba? Allah ya shirya da mutum ɗaya dalilin ka, khairul laka min humur ni'am, ko ba haka ba? To wannan shine, Allah ya ƙara taimakawa malam. Lallai kuma duk wani gaba da aka ga ya kamata a fito a yi magana a kai, wanda na Allah zai karfafe ka kuma Allah zai taimake ka. Dan da yawa wasu sun aza, ka gane, tafiyan sunna shine rashin kunya, cin mutuncin na gaba. Ka fahimci magana? Ka fahimci magana?
Na fahimta.
Ka gane, malam?
Na gane.
Da yawa a da matasanmu, da yawa matasanmu an ɗauka, ka gane, in dai baka cin mutunci, baka attacking hatta yan bidiya amma, ka gane, in bara ka fito kai munanan magana kan yan bidiya ba, to kai mu na biki jani sun suna tauhidi kake koyi ba. Kuma kagan ana samun wasu daga cikin tafiyan, Allah ya maka albarka da iya yanka, Allah ya kara ma lafiya, ka fahimta?
To amma ka san wani abu, abin da yake bani mamaki, amma Malam Yakub, mu ba ma yaƙan yan bid'an ne mu.
Na'am.
Mu ba ma yaƙan yan bid'an ne mu.
Wa kai kuwa, to kamar yadda ka sani, ni dai Allah na tuwa Facebook kan kafin a san sa, ai mun kai muka fara sani.
A'a, ai ka san sani daban, zaka iya sanin mutum akan wani abu daban.
Eh, akan to mu akan abin da muka san Alkanawi kenan, akan yakan yan bidiya.
To amma wannan
Ka gane ko? Akan yakan yan bidiya, mun banda ma dalilin yan bidiya wala ba mu san Alkanawi ba. Dalilin yakan yan bidiya muka fara sanin Alkanawi a bidiya, ko ba haka bane?
To amma abin yana bani mamaki.
Kafin su fara da awan yakan yan bidiya, su sun san cewa an riga su fara yakan yan bidiya a bidiyan ma, ko ba haka ba? Dan haka Maryam bai ci magana na?
To ai abin ne ni Eh, abin nasu ne.
Ka gane magana na, malam? Wai abin da nake so ka gane, malam, daga ɓangaren mu matasa kawai hamasa ne, ba wai karatu suke da shi ba, ba wai ɗaliban ilimi ba ne. Su ne kawai suna son sunna ne, kamar yadda Malam Jafar ya faɗa, kaga mutum ya bada fatawa da imaninsa ba da ilimi ba. Ka fahimci magana?
Na gane, na gane.
Wani shi yakan aza cewa irin wannan cin mutunci da zagi, ka gane?
Na gane, na gane.
In kana yi wannan shi ne ka cika cikakken halin sunna. Ka fahimci magana?
Na gane, na gane, na gane, na gane, na gane.
Ka gane?
Na gane.
Ka gane, wani babban aiki ne da ka ɗauko, wanda mu kuma da muka fahimci abin da kake daidai, mu kuma wani haƙƙi ne akan mu mu taya ka da addu'a. Ka fahimci?
Wala ka san wani abu.
Magana wani haƙƙi ne, mu wani haƙƙi ne akan mu na mu taya ka da addu'a, Allah ya karfafe ka. Abu na farko, ka yi don Allah, ko ba haka bane?
Gaskiya.
Abu na biyu kuma, Allah ya baka ikon jajircewa. Ka fahimci magana na?
Gaskiya ne.
Shi duk abin da aka yi shi don Allah kuma aka jajirce akai, to in Allah ya yarda da isa yadda ake zuwa isa. Ka fahimci magana na?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa, shi yasa abin da nake so ka gane kenan, ka gane?
Na gane.
Kai naka yanzu kai iya naka, mu kuma da muka fahimci har ga Allah cewa abin da kake shine abin da ya kamata, domin hakkin mu shine mu taya ka da addu'a, Allah ya tabbake ka kan haka. Yanzu idan ka ɗauki wanda ya kira ka jiya da daddare, yace shi cikakken makiyin ka ne, ka fahimci magana na? Har ka ce masa, eh, to ai ka fahimce na kin kan ma dan Allah ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kinka da yake dan Allah shi yasa Allah ya kai shi ga so ka kuma dan Allah, ko ba haka bane?
Gaskiya ne, wallahi haka.
Yawwa, ba wai yanzu kaga ba wai ya so ka bane kamar yadda wasu suke faɗa da son zuciya, a'a, ɗaliban Kano waye. Yanzu misali, ni dan Bauchi ne, cikakken dan Bauchi ne, Malam Alkanawi, cikakken dan Bauchi ne. Akwai abubuwa da da yawa katar baya magana akan su a baya, ka fahimta?
Eh, amma kana ji?
Abubuwa da a baya ka bari ka ji, ka yi haƙuri. Gaba ne dan faɗa, akwai abubuwa da ka taɓa.
wa kana
Kana ji na? Akwai abubuwa da ka faɗa a baya wanda ni fahimta na ba haka bane, amma da ke ina da kyakkyawan zato cewa ina ga wannan abin dan Allah kake, ka fahimta? Daga baya Allah ya gwada min, eh, to ai ashe abin da Alkanawin ne ya faɗa fa ga abin da Allah ya hango masa. Ka fahimci magana na?
Eh.
So shi idan Allah ne hasko ma wanda bai fahimce ka ba ma a nan gaba ya gane, eh, wani fa ya haska kaza a baya. Ka fahimci magana na? To wa'innan abubuwa da kake a yanzu su za su taimaka a nan gaba matasan mu da yawa. Ka fahimci maganan? Ni ka gani yanzu ni malami ne, ka fahimta? Ni malami ne, ina koyarwa a fannin Islamiyya da Qur'ani da abubuwa nan a Gwallaka. Ka fahimci magana na?
Na gane.
To tunda ni kuma matashi ne, ko muna tare da matasan nan, ka fahimci magana na? Akwai abubuwa da yawa tunda matasa ne da mu ji su, ka fahimci magana na?
Eh, amma kana
ji su a ƙasa irin wanda
na Allah ya sa mu dace. Su ma waɗanda suka zame, ku taya su addu'a, ƴan uwanmu ne, Allah ya sa su gane, fatan mu kenan.
A sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Fatan mu kenan.
Sosai ma kuwa, ai ba so abin ya fita ba, ai son a gyaran ma shi yasa ake ta wannan ƙoƙarin.
Wallahi Allah ya sa su gane.
Ko ba haka ba? Amin. Allah ya ƙara rufa asiri, Allah ya taimaka.
Kai, akwai wanda ya kira fa. Ina ganin daga kai ya kamata mu tashi. Daga kai ya kamata mu tashi. Daga kai ya kamata mu tashi. Malam Rabi, daga kai zan tashi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh. Sannu ƙoƙari, Sheikh.
Alhamdulillah. To ni dai kai dai na san ba za ka kirawo Ahlus sunna da mushriki ba. Amma ban sani ba ko ka canja.
A to wannan mutane ai abun wallahi abu yana bani mamaki. Wallahi so yanzu daman su duk mushrikai suke kallon wayanda ba su ba.
A ai mu ba mu daga ciki, ai kana ji a siyakin maganarsa. Mu idan suka zo suna yin raddi ga mushrikan, kana ji, mu ne muke zuwa mu bake baki kamar yadda suka zo suna yi da Malam Musa. Ka gane?
Eh.
Eh, to mu din
Malam Musa kenan su mushrik. Malam Musa su mushrikai.
Kai. Shi yasa muke ce musu azzalumai ai. Kaga zalunci.
A wannan. A to malam, wanda ya kira wani mushriki alhalin shi wannan din ba mushriki ba ne, kalmar shirka bata koma kan shi ba.
To wannan kuma akwai tafsiri. Ga shi din ya zama mushriki ko bai zama ba, amma inda gaske ne shi wancan mushriki ne.
Eh.
To kaga yayi daidai, gaskiya ya faɗi.
Gaskiya ya faɗi, in kuma ba shi ba ne ba.
To akwai tafsiri dangane da malama.
To yanzu shi yanzu bai ji kunyan ya fito fili ya faɗi irin wannan magana ba, bai ji kunya ba, yanzu ba baya sa kanshi a cikin wanda ba su ma fahimci ma kwata-kwata sunna ba.
To ai rashin fahimtar sunnan ne duk ya kai su ga wannan abubuwan. Allah.
Yanzu malam, me bambancin shi da Boko Haram? Wannan magana ta shi dai. Tunda kowa mushriki ne. Yanzu ku din ma ai da kuke magana, ai yanzu duk karatun da kai ina ka ba Malam Musa Asadus Sunnah goyon baya akan abin da yake kai. Kawai dan dai baka fito ka ci mutuncin shi ba.
Yawwa, to su abin da suke so, kana ji? Wato abin da su suke so kenan. Su ai abin da suke so kenan. Ya zamanto sai na fito na ci mutuncinsa, na tozarta shi ne masa tashanci. Yawwa, to nan sai a sara min. To nan ne na nuna bana tare da shi. Amma duk yanda zan bayani, su in dai ba cin mutuncin nan ba ne, su kawai abin da suka ɗauka baka tare da mutum shine tashanci. Eh.
Ka fito ka zage shi, ka ci mutuncin shi.
Ai wani ya
shi da wani abu na arziki na alkhairi ne.
Yawwa, to su abin da suka ɗauka kenan wannan, to asara mun. Ai wani ya bugo min waya ai daga cikin yaran su.
Kuma eh.
Wai ya min wai ya min tambaya wai ni na faɗi mauƙifi na akan abin da Malam Musa ya faɗi. Shi ne ana ce masa ai na faɗi mauƙifi na ne. Ai ka ji shi ko?
Da kai wajen saka.
Assalamu alaikum.
Sala, na malam, na jinka.
Yauwa, ai nace ma wani daga cikin yaransa ai ya bugo min waya wai na faɗi mauƙifi na akan abin da Malam Musa ya faɗi. Ai nace kai yanzu kana bibiya ta, ai na faɗi mauƙifi na. Wato su abin da suka ɗauka faɗin mauƙifi shine cin mutunci da sauka daga turbar karatu da tashanci. To nan kai goga kenan.
Zage zage.
Ya.
Kuma da duk wani mutum da zaka ga ya zo yana wani goya musu baya, yana wani menene, duk da fa baya tare da su ba, to munafunci kenan. Wallahi duk da baya tare da su, wai kawai abin da yasa zai zo dan goya musu baya saboda dai kar dai a soki wannan da'awar da ake ta zage-zagen nan. Ba wai dan suna tare ba ne. Kawai shi ne.
Saboda su sun san abin da suke kai kenan, to in aka soka ai abin an soke su ne. To saboda haka duk yadda za a yi sai sun ba shi kariya. Wallahi duk da na taba ji, na ji wani a cikin su ai ya fito ya kafe ka, ya kafe shi, ina jin kai ya kafe, yana wani maganganu kaza kaza kaza, kuma duk akan babban ne, duk da ba sa tare shi, sun sa sun ya sha neman su su zo su zauna, sun ki, dukkan su sun ki. To kaga tunda dama group guda biyu ne, duka ɗan zage-zage ne, to sai suna tsoro su zo su zauna da shi saboda sun san shi ya fi su wannan tashancin. Saboda ai sun sani ai, wallahi duk wanda ya san kafi shi tashanci, to ba zai taɓa fitowa ya maka wannan rashin mutuncin ba. To amma su sun san ya fi su tashanci, ya neme su, ya neme su, ya fi so nawa.
Amma assalamu alaikum.
Kuma ai wa alaikum salam malam.
Amma kana ji?
Na'am.
Wato Malam Rabiu, Allah ya mana albarka ni da kai.
Amin malam, amin malam.
Amma Malam Rabiu, a daina kawo min ko wani ya kafe hotona, duk da baka ambaci sunansa ba ko waye. Ina ganin da a daina kawo min. Ka ganni nan, wannan karatun da na yi,
Eh.
ka gan shi nan na zo na yi.
Na'am.
Wallahi jiya ina yawo kawai sai na gan shi.
Shi karatun?
Yawwa, eh. To har na gama yankewa, sai yau da safe wani ɗan nan ɗan Kano ne ya yi tafiya, sai ya kira ni, sai yake gaya min, ya ce amma wani bai ma adalci ba.
Eh.
Ai na ce Allah ko? Ya ce wallahi bai ma adalci ba, na ji karatunsa. To daman already haka na yi downloading ɗin wancan ne da yake a TikTok ne, ka san TikTok ba a ɗora karatun duka, sai dai a daddatse. To iyaka inda na shirya zan yi karatu, na riga na shirya su. To da ya zo ya gaya min wannan, sai na ce ya turo min, sai na haɗa da wannan. Kawai sai ya turo min da link ɗin a YouTube, an sa complete karatun, kana ji?
Eh.
Sai na koma sai na ji farkon inda ya fara wannan maganar na cewa in suna faɗa da mushrikai sai mu zo mu bake bake. To kaga shine gabar da na kama a wannan, amma kana ji?
Mm.
Amma ba wai shi ya turo mun ba, ba wai shi ya sa ni ne magana ba akai.
Na'am.
Eh, to da haka kana ji, idan wani ko wani ya kafe ni, kana ji, tunda ni bai zo zuwa gare ni ba, in kuma ya kai, wallahi da kaina zan daina nemo shi.
Sai kira.
A'a, ai ba lallai ya kira ba, ai kana ji, ni ba wai ilimi ne da ni da yawa ba, kuma ni ba malami ba ne, amma kana ji,
Na'am.
Wallahi wanda yake da alaƙa da karatu ko malami ne, ya yi kira ya shigo nan ya tsaya a tattauna, to wallahi akan garwashi zai tsinci kansa. Shine maganar gaskiya. Saboda kana ji, ba ni da karatun sosai, amma yanda na ɗan fahimci usulul fiqh kaɗan, eh, to kowa yana shayi ya shigo nan. To shi yasa zaka ga ai shi ma baffan ai bai taɓa zuwa nan ba.
Na'am.
Shi ma Abu Aman ɗin yanzu da wannan ai bai taɓa zuwa nan ba, ai ba su taɓa zuwa ba ai. Saboda in ka zo ne, yawa yawa, to shi ma kana ji, haka su ma sauran masu shiriritan. To shi yasa ba za su zo nan ba. To in mutum ya je gefe yana haushi, to ina ganin da Allah a daina bani labarin haushin da yayi. In ya kai.
Amma wannan magana da ka faɗa ta cewa wai kana ma kuna yi ma in suna mai bishiri kai raddi, sai kuna yi musu, kuna zuwa ku ba su kariya, ku yi bake bake. Wannan magana ta girma fa.
A.
Wallahi wannan magana malam ta girmama fa. Saboda idan aka kirgo waɗanda suke ma wannan tashancin, kuka zo kuke cewa a daina irin wannan abu, mutane da yawa ne fa, malama ne da yawa ne fa.
A'a, daman ai malaman sunna ne.
To ai su ai
Daman sun taɓa zuwa, Sheikh, daman sun taɓa zuwa suka tarfa wani ma ɗan bid'a. Ai muka zo muka ce a'a, ya faɗi wani abu, muka zo muka ce abin da ya faɗi ai kaza kaza ma, har muka ringa bashi kariya. Daman akwai.
Sa'an nan ma hatta malaman sunnan ma da suke faɗi, da Allah yaushe mutum ya taɓa zuwa ya faɗi ɓarnarsa muka zo muka ce a'a, ɓarnan nan tasa ba ɓarna ba ce?
Ba barna ba ce, eh.
A yaushe da Allah aka taɓa irin wannan? Wayannan fa da kake kallon su azzalumai ne fa, ba su da adalci a tattaunawa ko kaɗan. Su manhajin su haka yake su. Ka gane, haka suke su.
To amma malam, ni a wai a manhajin nasu gaba ɗaya a Ahlus sunna, wai wa suka yi koyi da shi ne?
A wala ni ma ban sani ba. Wallahi ni ma ban sani ba. Ni abin da na ɗauka kawai zan iya ce musu shine kamar shugabansu shine Malam Sa'idu mai kwano. Eh, da shi su kuma su Baffa Hotoro, su ma haka kaza, su ma ai wata ƙungiya ce da su. To ni abin da na ɗauka kenan. To amma ban sani ba ko a wata ƙasar suna da wani shugaba.
A wani magana malam taka gaskiya ce fa, ka san kowace ƙungiya da nasu wanda suke bi din.
Eh.
To gaskiya eh, da gaske ne wannan ƙungiyar ita ce, saboda na ganin ba wanda suka taba cire ma kula gaba ɗaya a Najeriya an ban da shi Sa'idu mai kwana. Malam Sa'idu mai kwanan nan babu shi. Ko ba su taba faɗan laifin shi ba, duk da dai ga su nan abin da suke kama mutane da shi, maluma da shi, shi ma kuma yana yi. To amma ba su taba zuwa sun kafe shi ba ko ma nasiha su mishi, sai ma wani lokaci ne ke ganin shi yana fitowa yana yi musu nasiha akan abin da suke ba shi da kyau. To kaga duk wanda shugaban
Okay, shi ma yana musu nasiha?
Yana yi.
To.
Yana yi. Akan Malam Jafar ai ya fito yayi wannan nasiha ai da su Malam Albani. Amma kaga ba su ji ba.
Masha Allah.
To kaga kenan shi bayan a cikin ma bayan ma shi tashi ƙungiyar ma yana kungiyanci, kuma still ya ma fita daga cikin kungiyanci, a cikin ƙungiyar tashi ya koma wani gefe tunda baya jin magana shi wannan mai kwanan ya fito.
A'a, to ai kana ji, Ai ta wani baiti ne da ke cewa u'allimu rimayata kulla yawmin falamma sadda sa'iduhu ramani wa kama allamtuhu nazma alqawafi falamma qala qafiyatan hajani.
fito yayi magana.
Haka yadda suke faɗi haka. Ai dama ka koya mutum ne fi ka iyawa. Allah ya tsare, Allah ya sa mu dace. Zan tashi.
To malam,
zan tashi. Amin, nagode. Amin, amin, amin. To ina ganin wannan shine ƙarshen wannan zaman da zan yi. Abu na farko wanda gaskiya daman ɗabi'atan shi Abu Aman yanda yake shine in na tarfa Baffa Hotoro, ɗabi'atan daman yana kawo masa ɗauki. Istishabul asl kenan, baqa'u ma kana ala ma kana. Daman ɗabi'atan gaskiya yakan kawo masa ɗauki, tabbas yakan kawo masa ɗauki. To haka wannan karan ma da na tarfa shi gashi ya kawo masa ɗauki, sai dai kash da abin da ya fara shine zalunci, da abin da ya fara shine zalunci. Ni yanzu baka san mawkifina ba a wannan abin, baka san mawkifina ba akan wannan abin. Ya halatta ka fara tattaunawa akan mutum baka san abin da ya ce ba? Kaga zalunci kenan. Al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, zalunci kenan. Kai baka san mawkifina ba dama, ka zo kake yin magana akai. Sa'annan kuma da ka tashi sai ka nuna cewa da mushrikai ma ake tattaunawa. Daman Malam Musa mushriki ne. Ni wallahi ban san mushriki ba ne. Eh, ni ban san mushriki ba ne. Ai tun farko inda kun ce mana wa'annan malaman manya-manyan da kuke zuwa ku wata shanci a mushrikai kuke kallon su, to da tun farko kun mana haka, to da za mu fahimci manhajinku. Amma kuna munafuntan mu, kuna ɓoye mana abubuwa, bakunanku suna gazgata mana abin da zukatanku suke ƙunshe da shi. Ashe kallon mushrikai kuke musu, ashe kallon mushrikai kuke musu. Mu yanzu wani mushriki ne ma Ya zo ya tabbatar da shirkarsa, muka ce shirkarsa tauhidi ce, ko muka ba shi kariya kan shirkarsa. Waye? Uzurin da zan ma bugu ka ji. Eh, kawai abin da zan ce ma kenan, bugu kuka ji. Wannan kalmar ba ita ce a zuciyarka ba, bugu kuka ji. Eh, yanda ne muku tsirara ne, yanda ne muku tsirara na haska ku, masu hankali suka gane ba inda kuka je. Kawai hauragiya ne, ba karatu ba ne, shirme ne kawai, bugu ka ji gaskiya. Amma ba zan ɗauka da mushrikai kuke tattauna ba, dan wayanda kuke yin batu a kai ni ban san su a matsayin mushrikai ba. Kuma gaskiya uzurin da zan muku, ba ku san su a mushrikai ba, bugu kuka ji gaskiya, bugu ka ji. Allah ya kyauta, kamar yadda Baffa Hotoro ya kiraye ni da asalafi kenan. Eh, bugu kuka ji. Allah ya shirye ku, shine addu'ar da zan yi. Allah ya sa ku gane. Kuma da kake cewa wai a ringa da larabci, a ni ba zan yi da larabci ba, ni ba zan yi da larabci ba, da Hausa kuke yi, da Hausa zami. Ni ba zan yi da larabci ba. In ma ka ce ban ma iya larabcin ba, mu je a ban iya ba, amma ba zan yi da larabci ba. Ni da'awa nake yi, da'awa ni nake yi, so nake a gane abin da nake faɗi. Da haka ba zan yi da larabci ba. In kuma ka ce ni ban iya larabcin ba, mu je. Wannan irin ayi halayya ma 'yan bida'a ne ma, irin halayya 'yan bida'a ne. Kai da kake ahli sunna kake so a fahimta, ka ce wai a ringa tattauna da larabci, to ni ba zan tattauna da larabci ba. In kuma so yake a tattauna da larabcin, ya je TikTok, can ne ba a gani sosai, can ne akwai abokaina da suke hawowa, nan muke tattaunawa da larabcin, to can a tattauna da larabci. Amma dai nan ni ba da larabci zan tattauna ba, ni ban iya larabci ba. Kuma wanda ma bai san yadda ake istidlali ba, wai ka ce wai na san kadari na in muna tattaunawa da shi, bai iya istidlali ba ma, bai iya istidlali ba. Sannan kaga kai mun ƙarya, kai mun ƙarya, kai mun ƙarya. Ina na ce aiwa Malam Musa uzuri? Ni na ce aiwa Malam Musa uzuri ma? Ina na faɗi wannan kalmar? Dan Allah, ina na faɗi wannan kalmar? Idan kuma a'a, ka san akwai wanda ya faɗi, ƙila waɗanda suka yi magana, to ka ware shi ka ce shi ya faɗi. In dai ba ka yaudari al'umma ba, in dai ba ka yaudari al'umma ba, ka yi abin da za a ɗauka ni ma ina daga cikin wanda suka faɗi. Kaga wannan ba halayya ce ta mutumin kirki ba. Ka nassanta wanda ya faɗi sai ka ware. Ba na so a ringa sa maciji a ciyawa yayin da kake tattaunawa da ni. Bana son haka. Ni danna ka nake, kai ne ka faɗi, da haka da kai zan yi. Sai Allah ya shirye ku, sai mu haɗu. Akwai zama da zan yi insha Allah a gaba na Baffa Hotoro akan Malam Ja'far. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.